Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan wani sabon bidiyo daga tashar Malmana Tech TV. So za ku ga cewar mun canja channel, so wato wancan channel ɗin mun samu matsala ne da ita, dole ce ta sa muka canja ta. Yanzu insha Allah akan wannan channel ɗin za mu ci gaba da ɗora ayyukan channel ɗin Malmana Tech TV. So a taƙaice dai wannan yanzu ita ce main channel ɗinmu wacce za mu ci gaba da ɗora muku ayyuka a kanta. Bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku yi ku samu space akan wayarku ba tare da kun goge wani abu ba. Misali, kan wayarka ta cika, sannan kuma ba ka son ka goge komai, kuma kana son ka tura wani abu. So insha Allah bidiyon mu na yau zan nuna maka yadda za a yi ka samu wannan space ɗin ba tare da kuma ka goge komai da ke kan wayarka ba. So amma kafin mu wuce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa ka daure ka danna mun subscribe idan har baka danna mun ba, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan kar ku manta, wannan ita ce sabuwar channel ɗinmu, please da Allah ku daure ku danna mana subscribing. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari za mu yi amfani da wani application ne wanda sunan wannan application ɗin Video Compressor. Application ne da yake rage wa bidiyo nauyi. Zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na bidiyon nan. Da zaran ka shiga description za ga inda na rubuta ga link ɗin, kana dannawa zai kai ka cikin Play Store inda za ka je ka ɗauko wannan application ɗin. Bayan ka ɗauko shi, za ka buɗe shi ne kamar haka. So kana buɗewa sai ka ɗan jira shi. Ok, so bayan ya buɗe maka wannan fiskan, daga nan za ka kalli duk wani bidiyo da yake kan wayarka. So yanzu bari mu nemo wani bidiyo mai nauyi sai ku gani. Za mu rage wa wannan bidiyon nauyi ne ba tare da kuma hasken wannan bidiyon ya ragu ba. Ok, so yanzu misali idan na buɗe wannan folder, za ku ga cewa akwai videos da dama. Yanzu misali ga wannan bidiyon, idan kuka gani za ku ga megan shi ya kai aƙalla 30. So ina son na rage masa wannan yawan mega domin na samu space akan wayata ba tare da na goge bidiyon ba, tunda ina son shi kuma ina son na tura wani. So kai tsaye za ka danna akan shi kamar haka. Ok, bayan ka danna akan shi kamar haka, zai kawo maka wannan fiskan. So sai ka zaɓi na sama, wato wannan compress video. So kana dannawa akan shi kamar haka, sai ka ɗan jira shi ya kawo maka wannan fiskan. So bayan ya kawo maka nan, za ka kalli abubuwa da dama. So ba za ka zaɓi kowanne ba sai wannan. Za ka zo kan custom ɗin nan. So bayan ka zaɓi kan custom, zai kawo maka wannan layuka guda biyu. So da fari wannan layi na farko za ka ja shi ya dawo tsakiya. Wannan na biyu shi ma za ka jawo su dukansu su dawo tsakiya daidai nan. Ok, so yanzu misali idan na jawo wannan ya dawo 50, misali 50. Aha, sai kuma na jawo wannan shi ma ya dawo 50. Ok, so daga nan idan kuka kula za ku ga na mai da su 50-50. Ok, so kamar yadda kuke gani, bari na kashe wannan abun. So daga nan idan za ku kalla, za ku ga wannan bidiyon gashi nan megan shi ya kai 80. Ok, sorry, gashi nan megan shi ya kai 83, amma kuma ku ga yadda na mai da shi a nan ya dawo mega 28. Ta wannan hanyar idan ka bi, za ka rage wa videos ɗinka nauyi, amma kuma hasken su, quality su ba zai ragu ba. Sannan kuma idan kana so, za ka iya ƙara rage nauyinsa daga 28 ya koma ko irin 10 ko irin 8 haka. So amma in har ka kai shi wancan matakin, to hasken bidiyon ka zai ɗan ragu. So amma idan ka bar shi akan 50-50 ɗin nan, insha Allah hasken bidiyon ka ba zai ragu ba. Kafin nan mu wuce, idan kana son ka yi saving na wannan bidiyo, nan za ka danna inda aka rubuta compress video ɗin nan. So bayan ka danna akan shi kamar haka, daga nan za ka jira shi ya gama saving. Ok, so bayan ya gama saving, za ka je ka same shi a cikin file manager ka ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan idan ka zo filin saving ɗin nan, kamar yadda kuke gani, ko da a ce misali bidiyon ka yana da nauyi sosai, ba za ka iya jiran sa ya kammala saving ɗin nan ba. Ba ka da matsala, za ka iya fita application ɗin kamar haka. Bayan ka fita kamar haka, za ka tafi ka yi sabgogin ka can anjuma, da kanshi zai yi saving, domin daga can sama idan kuka ga, za ku ga gashi nan yana tafiya, zai yi maka saving ne ya ajiye maka ba tare da ma sai ka jira shi ya gama saving ba. Yanzu da za mu ƙara komawa cikin application ɗin, Za ku ga cewa gashi nan yana tafiya, bai tsaya ba. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka danna min subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Sannan ku taimaka ku min sharing ɗin bidiyon nan, domin wannan sabuwar channel ɗin ne, ba waccan wanda aka saba da subscribers ɗina akai ba. Ok, so nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.